يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك إنقواء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 23 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 10 ga watan 7 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. Ga tambayoyi gabanin mu fara karatu, za mu ansa in kaɗan daga cikinsu. To wanda yana tambaya cewa meye matsayin naman da aka da boka ya ba da umarni a yanka a yi sadaka da shi, to ina matsayin cin wannan naman ko miyar da aka yi da wannan naman? To dukkan wani yanka da za a yi ba don Allah ba, ba yanka ne aka yi ko da sunan Allah ko a yanka ma wani ne ba Allah ba, to wani haramun ne a ci wannan nama. Allah ta'ala yana cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kace sallata wa nusuki da yankana. Nusuk yawa daga cikin magabata sun fassara nusuk da yanka, wato yanka dabbata. Wa salli li rabbika wanhar, ay wanhar li rabbika, ka soke abinka, abin layarka ko abin hadayarka, li rabbika, ga ubangijinka shi kadai. Kamar yadda shi kadai kake wa sallah baka yi don wani, to haka nan yankan ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah ya la'anci duk wani wanda ya yanka dan wani Allah. Saboda haka yawanci bokaye za su yi umarni a yanka ne da biyayya da umarni da suke bi na shaidanunsu waɗanda suke ba su wannan umarni. Saboda haka su suke sa su a yi wani yanka, shi yasa shi kansa abin da za a yanka ɗin sai sun faɗi wasu sifofi, ce masa taure baki wanda yake bai cika shekara 2 ba ko mai wata 18, irin wannan sifofi ne da za a bayar. To kaga alama ce da take nuna cewa wannan ba dan Allah ake yi ba. Saboda haka mutumin da ya san wannan ita ce manufar yankan, to ya kamata ya guje ma wannan wankan kai ya ci. Sai tambayarsa ta biyu, ya ce zai iya yin tarawihi kuma ya ƙara yin tahajjud. To kamar yadda muka sha faɗa, da qiyamul layl da witr da tarawih da tahajjud da abu ɗaya ne, duk ana nufin sallar dare, sallar da ake yin ta da daddare. In ka ce da ita alwitir, to saboda za a rufe ta da wata raka'a guda ɗaya wacce ba ta da ƴar uwa, shi yasa ake kiranta alwitir. Haka nan qiyamul layl, sallar da ake tsayawa a yi ta cikin dare daga lokacin daga bayan sallar isha'i, daga wannan lokacin qiyamul layl ya fara. Duk sallar da zaka yi tana cikin qiyamul layl, matuƙar an gama sallar isha'i to lokacin sallar qiyamul layl ya fara.
Tarawih wannan an kirawo ta tarawih da wannan suna duk da cewa bai zo a cikin wani nassi na hadisi ba, sai dai kasancewar a lokacin suna tsawaita karatu, in sun yi raka'a biyu suka yi sallama sukan ɗan huta kafin su tashi su kawo wasu raka'o'in biyu. To wani ɗan hutun shine tarwiha. To tunda za a yi ba ɗaya ba ba biyu ba, shine in aka haɗa su jam'i sai a ce tarawih, wato hutu hutu da ake samu tsakanin kowace raka'a biyu, shine dalilin kiran sallar da wannan suna tarawih. Tahajjud kuma shine ka tashi ka kaurace gurin baccinka, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Ka tashi da daddare ka kaurace gurin kwanciya da gurin bacci, shine ake cewa tahajjud. Saboda ka duk abu guda ne, illa iyaka mutun da an saba yin tarawihin a farko farkon dare, ita kuma tahajjud din shine in an shiga goman ƙarshe sai kuma a zo a yi sallah tsakar dare. To sai wasu suke fahimtar kamar ta tarawihin wata sallah ce mai cin gashin kanta, tahajjudi wata sallah ce mai cin gashin kanta, dukkaninsu sunansu qiyamu Ramadan. Idan kai a farkon dare kai qiyamu Ramadan, in kai a cikin dare kai qiyamu Ramadan, tsakiyar dare, ƙarshen dare, duk sunansa qiyamu Ramadan. Matukar dai a cikin daren kai, sunan wannan sallar qiyamu Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta rawaito cewa yana sallah raka'a 11, baya karawa akan raka'a 11. Akwai ruwaya a cikin Sahih Bukhari yana sallah raka'a 13. Wannan suka ce idan aka hada da waɗannan nafilfilu guda biyu da yake yi sai suka kai raka'a 13. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan sallaci raka'a 11 zuwa 13 a kowane dare. Wanda ita ce abinda aka ya tabbata a sunnance cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallata a duk qiyamul layl ɗinsa, bai sallaci sama da wannan ba. To wannan shi ya jawo takaddama tsakanin malamai tun da jimawa cewa to mutum na da damar ya ƙara sama da 11 ko a'a kada ya wuce 11 13 ɗin kamar yadda ya tabbata. Wasu daga cikin malamai sun takaita abin zuwa 11 cewa tun da dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 11 yayi, to ya kamata mu ma mu dakata a nan, saboda mafificiyar shari'a wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafificiyar shari'a ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara ba, to ma mu kada mu ƙara. To wannan akwai daga cikin malamai da yawa waɗanda suka tafi akan wannan, da Imam Malik shi kansa abinda ya zo a cikin littafin Al-Hawadith wal Bid'a na Abubakar Tartushi cewa raka'a 11 ita ce tafi masa, ya fi sha'awar 11 din, wato tsayawa akan wannan adadi. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin abin abu ɗaya yake, saboda Annabi ya ce salatul layli mathna mathna fa idza khashiya ahadukum as-subh falyusalli raka'atan falyarka raka'atan tutiru lahu ma qad salla wa tutir lahu ma qad salla, cewa sallar dare biyu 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 ce, idan mutum ya ji tsoron asubahi to ya kawo ɗaya wacce za ta mayar masa da sallar sa wutiri. To suka ce kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bada adadi ba, kawai ya ce masna masna masna, sai ya ce in ka ji tsoron fudowar alfijir, kaga akwai yiwuwar kai tayi kai tayi kai tayi kenan har ya wuce, tunda kawai magana tsoron hudowar alfijir aka yi. To saboda haka waɗansu suke ganin haka, wasu kuma suka tsaya a tsakiya kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ya tsaya a tsakiya kan cewa idan ka yi doguwar raka'a, wato ka yi abin nan dogon karatu, to sai ka abin nan ka rage yawan adadin raka'o'i. In kuma ka yi gajeren karatu to sai ka yawaita raka'o'i. Wannan shine maganar shi Ibn Taymiyyah. Shi yana ganin in ka yi karatu mai tsawo kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a sallarsa, yana tsawaita karatu kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala take faɗa, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Yana sallatar raka'a huɗu, kada ka ce ma zaka tambaye ni irin kyansu da irin tsawonsu. Kuma hadisin Abdullahi dan Abbas yana nuna irin doguwar tsayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, ya karanta suratul Baqara daga farko har zuwa ƙarshen ta, sai ya ɗauko surar Nisa ya karanta daga farko har zuwa ƙarshen ta, ya dawo Ali Imran ya karanta daga farko har zuwa ƙarshe. To kaga wajen izu 10 a raka'a ɗaya. To kaga babu shakka kan ma ka tambaya, shi yasa Aisha ce kakka ce za ma ka tambayi irin tsawon.
To shi Ibn Taymiyyah yana ga in an yi dogon karatu to sai a takaita adadin raka'o'i kamar yadda manzo Allah yayi. In an yi kuma gajejjerun abin nan raka'o'i to sai a yawaita su. To da wannan ne wasu suke ganin za a iya wucewa, wasu kuma suna ganin cewa tun da dai annabi bai wuce ba, to a gaskiya ya kamata mu tsaya iya sawa'un mun yi dogaye ko mun yi gajejjeru. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bambance tsakanin dogo da gajeriya ba, tunda yayi iya 11 to mu ma mu tsaya iya 11. To akwai wanda daga cikin malamai da suka dage ƙwarai da gaske kamar Sheikh Nasiruddin Albani, har ma rubuce-rubuce akan wannan mas'ala din da shi da almajiransa akan cewa ba a wuce adadin. To wasu da yawa daga cikin ɗaliban ilimi sun gamsu da wannan fahimtar tashi, kuma fahimta ce wacce ta samo asali daga irin girmama sunna da jin tsoron yin wani abin da ya saba wa sunna. Saboda haka in ka ga mai wannan fahimta din, kai ko da ka saba masa to ka girmama shi. Tsabar ƙoƙarin ya kiyaye kai ya fada cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, shi yasa shi ya tsaya akan wannan fahimtar. Shi kuma in ya ga wanda yayi fahimta irin ta su Ibn Taymiyyah misali, shi ma kai ya tsananta masa ko ya jefe shi da bid'a. Ya fahimci cewa wata mas'ala ce da malamanmu na sunna sun yi saɓani akan ta, kai ya matsa masa akai. Saboda na ga yadda wasu idan wani ya ga mai cewa a tsaya kan 11 sai ka ga ya buɗe masa wuta, ku kuke kawo rarrabuwar kai, ku kuke kawo abin nan. Ya kamata ka gode masa ko da ka saba masa, ka ce saboda tsabar baya son ya ga cewa an yi wani abin da babu shi a sunna, shi ne yasa ya tsaya wannan matsayin. Kaga abin a gode masa ne ba abin a soke shi ba. Tunda a nassi ba ka da nassin da shi yake da nassi karara cewa baya wuce la yazidu, annabi lafazin cewa la yazidu ala 11 raka'a, baya karawa akan raka'a 11. Kaga shi yafi ka nassi karara. Kai abinda kake da shi shine ijtihadi, salatul layli masna masna, wanda shi yana da ansar da yake bayarwa shi ma akan wannan. Saboda ya ce hadisin an tambaye annabi kaifiya ne ba kammiya ba. An tambaye shi ya ake yin sallar, ba adadi nawa ake yi ba. Tambayar ba kan barce, tambaya ce akan kaifa. Saboda mai tambayar cewa kaifa salatul layli ya rasulullah, kaga kaifiya ya tambaya, sai aka ce masa ai bibi ake yi, ba cewa kam adadu salatul layl ba. Saboda shi wanda yake da wancan ra'ayi yana cewa wannan hadisi salatul layli masna masna bayani ne akan kaifiya, kammiya kuma hadisin Aisha ya nuna mana kammiya. To kaga ai in ƙarfin hujja ne yana da ita. To amma wannan tunda a mas'ala ce da aka daɗe ana saɓani akan ta, bai kamata ta zama an tada jijiyar wuya akan ta ba. Saboda haka in kaga cewa za ka yi 11 kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ko 13, to fa biha wa ni'mat, kuma ka samu ladan kwatanta sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wanda shi kuma yake ganin a'a zai yi tarawihi kuma ya dawo ya yi tahajjudi, a yi tahajjudi da shi, to shi ma ka ɗauka kwaɗayin lada da ya sa ya haka, da kuma fahimta da an samu daga cikin magabata wanda suke da ita. Saboda haka shi ma kada a tayar masa da jijiyar wuya. Wannan dai shine ni batuna dangane da wannan matsala. Idan ni zan yi 11 zan yi ko 13. Yawwa. Idan wani zai iya cewa to malam kai ya za ka yi? Sai kuma tambayar sa du'a'ul qunut ko du'a'ul abin nan qunutul witri, ana yin sa ne kafin ruku'u ne ko bayan ruku'u? To qunutul witri ana yin sa kafin ruku'u, wanda ita ce sunna, kafin ruku'u. Qunutun nawazil da ake yi a salloli biyar su ne ake yin shi bayan ruku'u. Inna nawazil ne, wato wata musiba ce ta addabi musulmi ake addu'a Allah ta'ala ya yi ta a salloli biyar, to su ne ake yin su bayan an yi ruku'u an dago. Amma ita ta wutiri ana yin ta kafin ruku'u. Sai wani da ya rubuto yana tambayar cewa me ingancin wannan hadisi. حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير حاء وحدثنا ابن نمير الأنصاري قال سألت سعيد بن جبير عن صوم رجب ونحن يومئذ في رجب، فقال سمعت ابن عباس رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم. حديثي ne sahihi, yana cikin Muslim, hadisi ne sahihi. An tambayi Sa'id ibn Jubair game da azumin Rajab a lokacin a cikin watan Rajab din ne aka yi masa wannan tambaya.
Kamar ana so a ji akwai wani hadisi keɓantacce da ya zo akan watan azumtar Rajab. Sai ya ce na ji Abdullahi ɗan Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi har ma mu riƙa cewa baya ajewa, wani lokaci kuma yana aje azumi har ma mu ce baya yi. To kaga wannan ansar ta Sa'id ibn Jubair tana nuna cewa ba wani hadisi da ya inganta game da azumtar watan Rajab, sai dai idan mutum ya kasance mai azumta ne, ma'ana mai yin azumi ne irin ko siyamu Dawud misali, ya sha yau gobe ya ajiye, ya sha yau gobe ya ajiye, shigowar Rajab ba zai sa ya ajiye ba. Ko ko yana yin siyamu ayyamil bid 13, 14, 15 na kowane wata, shi ma shigowar Rajab ba zai sa ya ajiye ba. Ko kuma ya kasance yana yin azumin Litinin da Alhamis, shi ma dan watan Rajab ya shigo ba zai sa ya ajiye ba. Saboda haka zai yi ta yin azuminsa kamar yadda ya saba. Saboda haka ansar Sa'id ibn Jubair ga wanda ya yi masa tambaya tana nuna maka cewa babu wani hadisi ingantacce akan falalar azumin watan Rajab. Dan da akwai, shi ya kamata ya karanto ya ce eh, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ko na ji Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi ya ce wanda ya azumin watan Rajab yana da lada kaza. Abinda ma ya tabbata kamar yadda ke cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da waninsa, abinda ya inganta shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam, afwan, Abdullahi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya kasance idan ya ga masu yin azumin watan Rajab yakan buɗe musu wuta kuma ya kawo abinci ya ce sai sun ci. Ya ce kulu fa inna hadha shahrun tu'azzimuhu ahlul jahiliya, ku ci, ku ci, ku karya wannan azumin saboda wannan watan a jahiliya ne ake girmama shi, mutanen jahiliya su suke girmama wannan watan. Haka nan shi ma ɗansa Abdullahi ɗan Umar kana yakrahuhu, kamar yadda ya zo a cikin ruwaya. Saboda haka wannan shine abin da ya inganta daga sahabbai, cewa watan Rajab ba shi da wata falala tashi ta musamman, amma ga wanda ya saba yin azumi na yau da gobe na nafila, shigowar watan Rajab ba zai hana shi ya ci gaba da azuminsa ba. Wanda wannan shine abin da hadisin da shi Sa'id ibn Jubair ya kawo, dan na san wani zai iya ɗauka a matsayin falalar watan Rajab, kaga a nan sai dai ya zama hujja a kansa ba gare shi ba. Sai wani wanda yake tambaya akan menene ingancin wasu hadisai da ya rubuto. Na farko hadisin ana wa khatim, ana wa kafirul yatimi ne yasa wa katimi. To ban san da sauraro yake yi dan da bakin boko ya rubuta, to ban sani ba sauraro yake yi daga bakin wani yana rubuta ko a'a ya dai haddace haka. Dan wa katimil ma yasa ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna, ni da wanda yake khatimu abin nan kafirul yatimi mai renan maraya wanda yake riƙe da maraya yana kula da shi, haka muke da shi a aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ashara bi sababa wal wusta, yadda da manuniya da yatsan tsakiya haka muke, wato dab da dab muke da shi a ranar gobe kiyama muna tare, wato makota ne. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Sahal ibn Sa'ad, hadisi ne tabbatacce wanda Sahal ibn Sa'ad ya rawaito shi. Akwai kuma hadisi na gaba da yake cewa me ingancin sa, man takallama yawm al-jum'ati wal Imam yakhutub fa huwa kamathali al-himari yahmilu asfara. Wannan hadisi ne da'ifi, hadisi ne mai rauni, yana cikin Musnad Imam Ahmad. A sanadinsa akwai Mujalid ibn Sa'id, cewa wanda yayi magana liman yana huɗuba, to kamar jaki ne wanda yake ɗauke da wagagen littattafai. Hadisin yana da rauni, cewa man qala li akhihi uskut fala jum'ata lahu, shine ƙarshen hadisi, wanda ya ce wa dan uwansa yi shiru baya da juma'a. Abinda ya tabbata, man qala li akhihi uskut wal Imam yakhutub faqad laga, yayi yasashiyar magana wanda ya tabbata. Kuma shi ma wanda ya tabbata, amma hadisin Abdullahi dan Umar, magana Abdullahi dan Umar, amma ba hadisi marfu'i ba, yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba. Sai kuma ya ce hadisin da yake cewa wanda ya sallar asubahi ya zauna a masallaci yana ambatan Allah har rana ta huɗu, sannan yayi sallar raka'a biyu, yana da ladan hajji da umara. Wannan shi ma hadisi ne hasan, akwai ruwaya hadisi, akwai ruwaya sahihiya ma, yana cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani.
Hadisi ne tabbatacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yayi man salla salatal ghadati fi masjidi jama'a, wanda duk yayi sallar asubahi a cikin masallacin jama'a, thumma thabata fi majlisihi hatta sallat duha, falahu ka ajri mu'tamirin aw hajjin hajjatuhu wa tamman hajjatuhu wa umratuhu. Wanda yayi sallah a masallaci na jama'a, wato yayi sallar jam'i, sallar asubahi a masallacin jam'i, sannan ya zauna inda yake yana ambatan Allah har lokacin walahayi, har lokacin rana ta daga, ta huro ta daga, ya tashi ya raka'a biyu, to yana da ladan wanda ya umara da hajji, cikakken ladan mai umara da hajji. Hadisi ne ingantacce. Sai kuma wanda yake tambaya game da hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda mun ambace shi dazu a cikin ansan mu ta farko, cewa annabi take cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana sallatar raka'a huɗu, yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an wala tas'al an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli thalathan thalatha raka'at. Annabi ya kasance yana sallah raka'a huɗu, tace kada ka tambayi tsawon su da kyansu. Yace sannan ya kuma sallatar wasu raka'o'i huɗu, kada ka tambayi tsawon su da kyansu, sannan ya sallaci raka'o'i uku. To shine yake cewa shin annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallama ne a kowace raka'a biyu ko sai yayi hudun? Saboda ya ji wani malami yana cewa masu limamai masu yin tarawihi hurhudu su daina, dan ba haka sifar take ba. To wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayukan wasu daga cikin malamai, musamman malikiya, suna faɗar wannan cewa raka'a huɗu din yana zama yayi sallama a raka'a biyu. Suna hujja da salatul laili mathna mathna, hadisin Abdullahi dan Umar. Suka ce wancan hadisi salatul laili mathna mathna ya nuna wannan raka'a huɗu din yana yin biyu yayi sallama, sannan ya sake biyu yayi sallama, saboda ba zai ba da umarni ba shi ya saba a yadda su suka ce. Ya ce salatul laili mathna mathna, kuma ya za a shi yayi huɗu huɗu? Saboda haka suka ce wancan hadisin zai fassara wannan. Wasu kuma suka ce thumma ɗin nan da aka riƙa cewa thumma thumma, in yayi biyu yayi sallama, yayi biyu yayi sallama, huɗu kenan, ce sai ya dan kwanta ya dan huta, sannan sai ya tashi, shi yasa suka aka kawo thumma thumma. To duk wannan dai tawili ne, amma ba shine zahirin hadisin ba. Zahirin hadisin shine kamar yadda wasu malamai suka tafi, kamar Abu Hanifa da waninsa, cewa ana nufin raka'a huɗu. Kuma akwai hadisi muttafaqun alaihi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda shi ba zai ɗauki wannan tawilin ba. Hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Aisha da take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli 11 raka'a yutiru bi khamsin la yajlisu illa fi akhirihinna. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka'a 11, yana yin wutiri da guda biyar, baya zama sai a ta ƙarshe. Kaga biyar baya zama sai a ta ƙarshe, kaga babu masna masna a nan. So kalmar da ta yi amfani da ita a nan ta yanke dukkan wani tawili da mutum zai iya cusawa hadisin. Ce la yajlisu illa fi akhirihinna, baya zama sai a ta ƙarshe. Saboda sai yayi biyar a haɗe, biyar ɗin su ne wutirinsa, sai biyar a haɗe baya zama sai a ƙarshe. Saboda haka yana daga cikin siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yayi bibi ko yayi hurhudu, ko ma yayi a haɗe gaba ɗaya, yayi biyar a haɗe ko yayi bakwai a haɗe ko yayi tara a haɗe. Wannan duka ya tabbata cikin sifofin sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta dare. Saboda haka babu dalilin da zai sa ya hana. In ya fahimci bibiyin ne to yayi bibiyin, dan shi ma sunna ne, ba a hana ba. Amma kai ya hana wani abu da ya riga ya tabbata a sunna saboda jin cewa akwai wasu daga cikin malamai da suka yi wannan tawilin. To sai wanda yake tambaya hukuncin kuɗin da ya saura ga mutum yayin da aka bashi transport allowance da hotel allowance da feeding allowance akan wani aiki a office da aka tura shi, kuma kuɗin yayi saura, to yaya zai cinye ko a'a zai dawo da su office? To ya danganta da yadda tsarin yake.
Idan tsarin ma'aikatar ko gwamnatin, in gwamnati ce, in ma'aikata ce, tsarin ma'aikatar yayin da aka ɗora maka wani aiki aka ɗauki kuɗin da za ka yi amfani da su lokacin da kake wannan aiki, na kama hotel, na shiga mota, na cin abinci, aka danka haƙƙinka ne, ya zama naka a ƙa'idar da take rubuce, to wannan naka ne. Ko da ka tafi ma da ƙafa kai ta tafiya baka shiga motar ba, ka je baka kama hotel ɗin ba, to kuɗinka ne. In haka aka tsara to kuɗinka ne. In kuma an baka ne akan cewa in ka buƙaci gurin zama ka iba a ciki ka yi, in ka buƙaci abinci ka iba a ciki ka ci abinci, abin da ya saura kuma a ƙa'ida ka dawo da shi, to kaga anan akwai wata ƙa'ida dole ka bi ta. So ya danganta da menene aikin ya gudana a kansa. So kai ka san wanne ofis kake magana a kansa. So haka in ofis ɗin daman haka ka'idar take, in an baka ana nufin naka ne kai, sawa'un ka shiga motar baka shiga ba, ka shiga hotel ka kwana, a gidan wani abokinka ka je ka kwana, motar mai tsada mai arha ka hau, wannan duk ya rage naka. Kai dai ka je kai abin da aka sa ka je kai ka dawo, a samu wannan biyan buƙata shikenan. Sauran abin da ya saurara naka ne, to wannan babu komai dan ka riƙe, naka ne. In kuma an baka ne da ka yi amfani a ciki ka taba, in an gama sauran abin da ya zama canji ka dawo da shi, to wannan ka dawo da shi, wannan amana ce. To ina gama haƙura da tambayoyin nan, koma ayan ta baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
Allah ta'ala ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinn. Kuma ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Adam, fasajadu sai suka yi sujjada gare shi, illa iblisa sai dai iblis, kana minal jinn ya kasance daga aljannu, fa fasaqa an amri rabbih sai ya fita daga da'ar ubangijinsa. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni, yanzu kwa riƙe shi shi da zurriyarsa a matsayin masoya ba ni ba, wa hum lakum adu, alhalin shi gare ku maƙiyi ne, ko su gare ku maƙiya ne. Bi'sa lizzalimin badala, tir da wannan canji da azzalimai suka yi wa kansu. A jiya mun yi bayanin abin da ya shafi mala'iku da yadda suke da kuma irin sujjadar da aka ce wa su yi wa annabi Adam alayhi salam, kuma dukkaninsu sun yi sujjada kamar yadda Allah ya ce fasajadu, dukkaninsu babu wani mala'ika da bai yi sujjada ba, har Jibrilu har Mika'ilu har Israfil, dukkaninsu. Shi yasa Allah ta'ala ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un, saboda babu wani mala'ikan da bai yi ba. Shi yasa dukkan alamomin ƙarfafawa suka tabbata a cikin wannan jumla fasajadal mala'ikatu, al mala'ikatu alif da lam din na istigraqul jins ne, saboda haka yana nufin dukkan ilahirin mala'iku, babu wani mala'ika da bai shiga cikin ƙarƙashin kalmar al mala'ikatu ba. Sannan aka ce kulluhum, kullu wanda taukidi ne, kullu ita ce ummul babi mai a cikin babin umum. Sannan aka sake cewa ajma'un gaba ɗaya. To kaga waɗannan mu'akkidat ɗin duka suna nuna cewa babu wani mala'ikan da bai yi ba. Saboda haka maganar da wasu daga cikin malamai suka ambata na cewa wasu daga cikin mala'iku ne aka umarta su yi wannan sujada banda wasu, magana ce mai rauni, ko da kuwa wasu daga cikin malaman tafsiri sun rubuta wannan. Saboda haka kuma kalmar ajma'un tana nuna cewa a lokaci guda suka yi masa sujjadar, a lokaci guda suka yi, ba wannan yayi ya tafi ba wannan yayi ya tafi, ko a duk gaba ɗaya da Allah ce su yi gaba ɗaya Suka faɗi suka yi wannan sujjada. Illa Iblisa, sai Iblis. Wannan istisna'i malamai sun tattauna a kansa. Illa Iblis, ana maganar mala'iku, su aka ce su yi sujjada. Wa in qulna lil mala'ikati, su ne aka ce su yi sujjada, sai aka ce kuma sai Iblis. To shin shi ma Iblis cikinsu yake ko ku a'a shi kuma wata halitta ce daban ba mala'ika ba? To da yawa daga cikin malamai suka ce wannan istisna ne munqati, ba shi da alaka da su. Togaciyar wannan togaciya ce da malamai suke kira istisna munqati, domin shi Iblis baya daga cikin mala'iku, shi daga cikin aljanu yake, bisa yadda da dama daga cikin magabata suka tafi akan wannan magana, kamar Al-Hasan al-Basri, kamar Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, kuma wannan shine zaɓin Az-Zajjaj, Ibn Kathir, kuma shine abin da masana tafsiri ɗin nan Al-Alusi da Ibn Ashur da Muhammad ibn al-Amin ash-Shanqiti, Muhammad al-Amin ash-Shanqiti da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen da sauran malamai da dama daga cikin malamai na baya-baya suka tabbatar da cewa Iblis ba mala'ika ba ne, wata halitta ce daga cikin aljanu. Ibn al-Munzir da Ibn Abi Hatim sun fitar da ruwaya daga Al-Hasan al-Basri yake cewa qatalallahu aqwaman za'amu anna Iblisa min al-mala'ika wallahu ta'ala yaqulu kana min al-jinn. Yace Allah ya la'anci ko Allah wadaran mutanen da suke cewa Iblis yana daga cikin mala'iku, gashi Allah yana cewa kana min al-jinn. Wato Al-Hasan al-Basri yana tsatsaurara magana ma akan wannan sha'ani, cewa gashi Allah ya ce kana min al-jinni, sannan wani ya ce mala'ika ne. A Ibn Jarir da Abu Shaykh a cikin littafinsa, Abu Shaykh Ibn Hayyad a cikin littafinsa, Ibn Hibban a cikin littafinsa Al-Azama ya ruwaito shi ma daga Al-Hasan al-Basri yana cewa ma kana Iblisu min al-mala'ika tarfata aynin wa annahu la aslu al-jinni kama anna Adama aslu al-ins. Ke cewa mala'ika abin nan Iblis bai taba kasancewa daga cikin mala'iku ba, shi asali ne na aljanu, shine asalin aljanu kamar yadda Annabi Adam yake asalin mutane. Haka nan Al-Alusi a cikin tafsirinsa Ruhul Ma'ani yake cewa Iblis yana daga cikin aljanu, gabaninsa akwai wasu aljanu da Allah ya halitta gabanin Iblis, akwai aljanun da Allah ya halitta suka halaka, ya zama na babu wani wanda ya saura daga cikinsu sai shi. Don haka faljinnu wa shayatinu al-yawma kulluhum min zurriyati, da aljanu da shaidanu na yanzu gaba ɗaya daga zurriyarsa ne. Fa huwa fil jinni ka Nuhin alaihi salam fil insi, shi matsayinsa a cikin aljanu kamar matsayin Annabi Nuhu alaihi salam a cikin mutane. Kun san Annabi Nuhu alaihi salam shine Abul bashar athani, shine uban mutane na biyu. Ubanmu na farko shine Annabi Adam. Da aka yi tufana Allah ta'ala ya ce waja'alna zurriyatahumul baqin, ya zama na zurriyar Annabi Nuhu su suka yi saura, saboda haka sai ya zama shine uban mutane na biyu. To haka shi ma Iblis yake a cikin aljanu, shine uban aljanu na biyu. Wasu daga cikin malamai sun ce istisna'in muttasil ne, Iblis shi ma mala'ika ne, kuma mala'ika ana kiransu aljin saboda dukkaninsu ba a ganinsu. Ana kiransu aljin saboda dukkaninsu ba a ganinsu. Waje alo bainahu wa bainal jinnati nasaba. Aljinnati ana nufin mala'iku, shine su ne waɗanda Larabawa suka riƙa cewa ‘ya'yan Allah ne, suka sanya wata nasaba ta haihuwa tsakanin Allah ta'ala da mala'iku. Dukkaninsu ana kiransu aljin, in ji su waɗannan masu wannan ra'ayi, kasancewar ba a ganinsu. Duk abin da ba a ganinsa, ba ka ganinsa, sunan shi jin. Falamma janna alaihi lailu, wato dare ya rufe, bizan baya ganin ko tafin hannunsa, shi ne ma'anar janna. Shi yasa jariri a ciki ake kiransa aljanin, aljanin, saboda yana ciki ba mai ganinsa, sai an haife shi sannan zai fito sarari. To suka ce to su ma mala'iku za ana ce musu aljin. Don haka kana min aljinni ana nufin kana min almala'ika, kana min almala'ika, aljin din na almala'iku ake nufi. Wasu suka ce a kana min aljinni, wato ya kasance daga aljanu, ma'ana daga lokacin da aka umarce shi yayi sujjada ya ƙi yin sujjada, Sai Allah ta'ala ya rikidar da halittarsa ta koma ta aljani. Shine ma'anar kana min aljinni a faɗar su. Ko kuma a kana min aljinni ya dace shi ma da irin halayyar aljanu, saboda sun saba wa Allah a da can, Allah ta'ala ya halaka su, to shi ma yanzu ya zama kamar su, duk da cewa asalinsa mala'ika ne. Wasu suka ce a ai su aljin, shi Iblis yana daga cikin wani sinfi, wani dangi na mala'iku, sunansu aljinnu, saboda shi daga cikinsu ya fito. Su waɗansu mala'iku ne waɗanda suna a sama ta kusa, a sama'ud duniya, suna kuma akwai wasu a ƙasa, shi kuma shi ne kamar babbansu. To duka waɗannan maganganu ne masu rauni, duk waɗannan maganganu suna da rauni. Ibn Taymiyya alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa wasu daga cikin malamai sun sanya Iblis a cikin mala'iku saboda jin cewa an umarce su su yi sujjada kuma har da shi a ciki, tunda da Allah cewa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, shi ma yana cikin waɗanda aka umarta da sujjada. To sai suka ce to shi ma yana ciki, shi ma mala'ika ne kenan. Wasu suka ce a'a, shi aljani ne saboda yana da zurriya, yana da ‘ya'ya, mala'iku kuma ba sa haihuwa. Mala'iku ba a sifanta su ma da cewa akwai wata mala'ika mace, ba a sifanta su da unutha. Waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Saboda mala'ika ba a sifanta shi da cewa mace ne, to amma ana kore cewa namiji ne, kamar yadda a islamiyya ake koya mana, ba maza ba ne ba mata ba ne. Ba mata ba ne, wannan nassi ya zo da haka. Ba maza ba ne, nassi bai kore ba. Saboda haka babu dalilin da zai saka kore. Saboda haka ka bar su a haka. Duk lamiran da aka yi amfani da su wajen ambatan mala'iku a Alƙur'ani lamiri ne na namiji, ba lamiri ne na mace ba. An kore kuma kasancewarsu mata. To kuma ta hanyar haɗuwar namiji da mace ake samun tawalut, ake samun zurriya. Shi kuma Iblis an tabbatar da yana zurriya, yana da zurriya, kamar yadda ya zo a wannan aya, fatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni, ashe yana da zurriya, ya hayayyafa. To tunda ya hayayyafa, to ba mala'ika ba ne. To saboda haka Ibn Taymiya yake cewa duba da cewa yana cikin mala'iku yayin da aka ce su yi sujjada ga Annabi Adam, kuma umarnin ya shafe shi, ya shafe shi. To wannan yasa wasu suka ce yana cikin mala'iku, duba da cewa kuma yana da zurriya, yana da jama'arsa, to shi yasa wasu suka ce ba mala'ika ba ne. Sannan kuma shi an halicce shi da wuta, mala'iku kuma da me aka halicce su? Da haske. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Mala'iku kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuliqatil mala'ikatu min nurin, saboda ka su daga haske aka yi su, shi kuma daga wuta aka yi shi. Kaga ba asalin su ɗaya ba ne. Madda ɗin da aka yi shi ba ita ce madda ɗin da aka yi mala'iku ba, sinadarinsa ba shine sinadarin mala'iku ba, shine sinadarin mutane ba. Saboda haka in aka yi la'akari da cewa yana cikin mala'iku lokacin da aka ce su yi sujjada, shine za a lissafa su daga cikin mala'iku bai itibari suratihi, gashi nan a cikin mala'iku tare yake da su, tare suke bautar Allah. Don haka umarnin Allah da ya ce su yi sujjada ya shafe shi, bai ji cewa ba shi ba. Ai da Allah ta'ala ya tambaye shi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqta bi yadi, me ya hana ba kai sujjada ga wanda na halitta da hannuna ba? Ai bai ce saboda baka ce in yi ba, bai ce saboda ni Iblis ni jinnu ne, kai kuma mala'iku ka ce, bai faɗa ka ba. Saboda ya san cewa Ubangiji ta'ala ya umarce shi. Ma manaka alla tasjuda idh amartu, qala ana khairun minhu. An sadda ya bayar, ana khairun minhu, ni na fi shi, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wannan ita ce ansar da ya bayar. Malamai suka ce saboda mala'iku suna da daraja sama da tashi. Idan aka zo guri aka umarci masu manyan mukami a gurin da cewa in wane ya zo, akwai mai manyan masu manyan mukami a guri, akwai kuma mai ƙaramin mukami. Sai aka shigo aka ce in wane ya zo duk ku tashi ku je ku gaishe shi. Gwamnoni ne, amma akwai ciyaman a cikinsu zaune, amma duk gwamnoni ne na jihohi.
Sai wani ciyaman guda ɗaya a ciki ya rako wani gwamnansa. Sai shugaban ƙasa ya fito ce to wane zai shigo nan, bako muka yi, da Allah in ya shigo a je a gaishe shi. In an shigo sai ciyaman ya zauna ya ce gwamnoni aka ce, da shugaban ƙasa ya zo ce gwamnoni in ku gwamnoni na idan wannan ku gaishe shi, sai ciyaman ya zaman shi. Kuna ga ba za a hora shi ba? Za a hora shi. Tun da har an umarci na sama da shi, to babu shakka shi ma umarnin ya shafe shi. To tun da har an umarci mala'iku waɗanda suna sama da Iblis, to babu shakka shi ma ya san umarnin ya shafe shi. Shi yasa bai ba da hujjar cewa umarnin bai shafe shi ba. Don haka ya san da shi a ciki, sai dai kawai ya kawo wata hujjarsa daban wacce da ita ce yake ƙoƙarin ya togaci kansa. Allah ce illa Iblis. Kalmar Iblis wasu malamai sun ce kalma ce ta larabci asalinta, kuma daga kalmar iblas, al-iblas aka sako ta. Wa yawma taqumu as-sa'a yublisul mujrimun. Yublis shine fitar da ƙauna, ɗeba tsammani, fitar da rai. Akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Saka kalmar mublisuna tana nufin ɗeba ƙauna daga iblas, to daga nan aka samu iblis. To sai dai idan muka lura cewa kalmar iblis a larabci mamnu'un ne min as-sarf, alamiya kadai ba za ta hana ta zama mamnu'un min as-sarf ba sai idan akwai ujma. Shi yasa wasu malamai wanda kuma sun fi gaskiya da yawa daga cikin malaman lugha suna goyon bayan wannan maganar cewa asalin kalmar iblis kalma ce wacce take ajamanci ne, sannan aka mai da shi larabci, ajamiyu mu'arrab ne. Saboda haka al'ujma wal alamiyya su suka hana shi ya zama, shi yasa ya zama mamnu' min as-sarf. Saboda haka iblis shine sunan yanka da ake kiran wannan babban shedani da shi. Da an ce iblis to shi ogan nasu gaba ɗaya, shine akbaru shayatin min aljinni. A cikin shedanun da ke cikin aljanu gaba ɗaya shine babban su, shine ogan su. Akan kira shi da ash-shaytan, akan ce masa ash-shaytan, kamar yadda ya zo fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi fa waswasa lahuma ash-shaytan ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min al-janna. Kaga kalmar ash-shaytan, ash-shaytan ana iblis din ake nufi. Fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Allah yana magana game da annabi Adam da Hawwa alaihi assalam, ya ce shaydan ya zamar da su game da wannan itaciya suka ci. Kaga shaydan aka kirawo shi, ana nufin shi iblis din. Haka nan fa waswasa lahum ash-shaytan, shaydan ya musu waswasi, ana nufin shi iblis. Ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu, kada shaydan ya fitine ku, ana nufin wa? Ana nufin iblis. Don haka ana kiran shi iblis, ana kiran iblis da shaydan, duk da cewa kalmar shaydan ta ƙunshi dukkan wani ashirari mai barna a doron ƙasa, mai ƙoƙarin kawo bata ba shirya ba. Duk wanda yake ƙoƙarin kawo bata da barna a doron ƙasa sunan shi shaydan. Shi yasa aka samu shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Ake samun shaydanu a cikin mutane, a samu kamar yadda ake same su a cikin aljanu. Don haka kalmar shaydan akan yi amfani da ita tana nufin shaydan wannan iblis. Akan yi amfani da ita kuma ana nufin dukkan wani wanda yake biyayya ga iblis ya kama hanya irin tashi, shi ma sunan shi shaydan, sawa'un daga cikin aljanu ya fito ko daga cikin mutane ya fito. Shi yasa Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu wa dharhum ma yaftarun. Ubangiji ta'ala ce haka nan muka sanya ma kowane annabi, muka sanya masa makiya masu fada da shi, shayatin al-insi wal jinni, shaydanun mutane da aljanu. Sashin su yana yi wa sashi wahayi da maganganu na rudi, wato sashin suna rudar sashi da wasu maganganu. To saboda kaga a nan Allah ta'ala ya kirawo kangararrun cikin mutane da sunan shaidanu. Allah ce fa fasaqa an amri rabbi, sai ya fita daga biyar Allah. Fasaqa ay kharaja an ta'ati rabbi, sai ya fita daga yi wa Allah da'a. Wasu suka ce fasaqa an amri rabbi ay kharaja bi mashi'ati, an ɗin nan an ce bi ma'ana ba'u sababiyya, ay bi mashi'ati rabbi, bi mashi'ati zalika, mashi'a yu'abbaru anha bil amr. Suka ce fa fasaqa an amri rabbih, wato sai ya fita daga biyar Allah da umarnin ubangijinsa, wato da sababin, wato da mashi'ar ubangijinsa, da ganin damar Allah ta'ala. Inda Allah ta'ala bai ga dama ba, babu wani abin da zai kasance ko da ƙarfi sai Iblis ya yi biyayya.
To amma Ubangiji ta'ala ya bashi wannan mashi'a ɗin, ya bashi wannan dama ɗin, har ya iya wa Allah ta'ala bore. Da Allah ta'ala ce kana minal jinni, wannan yana nuna maka kamar ana so a maka ishara zuwa ga sababin da yasa shi ya bautse. Shi ba mala'ika ba ne, yana daga cikin aljanu. Aljanu kuma ɗabi'arsu shine at-tamarrud, ɗabi'arsu shine taurin kai, saboda sinadarin da aka yi su sinadari ne wanda ya sifanta da wannan, shine ita ce wuta. Wuta sinadari ne wanda ya fuskanta da sifanta da taurin kai da takabbur, sabanin tabo, sabanin haske. Shi yasa ba ta tabuwa, yasa wuta ba ta tabuwa. Saboda haka aka ce ko mahaukaci ya san yaro, aka ce ko yaro ya san wuta, saboda ita ba wanda za ta ƙyale. Amma taɓo sai ka zo ka kwa zai iya shiga taɓo ya fita lafiya. Haske kam wannan abin nema ne. To saboda shi ɗabi'arsa ɗabi'a ce ta sinadarin da aka yi shi, sinadari da aka yi na aljanu shine nar. Saboda haka wannan ɗabi'ar ita ta sa shi ga umarnin Allah amma ya tubire. Saboda haka ishara zuwa ga kana min aljinni dan a fito maka da cewa ga asalinsa. Wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabutha la yakhruju illa nakida. To wannan tasirin asali kenan, duk da cewa a cikin su akwai wanda ya da'a ga Allah ya imani. Iblis shi karan kansa ya faɗi dalilin da yasa ya ƙi wa Annabi Adam alayhi salam sujjada, shine jin cewa shi a daraja, a matsayi, a ɗaukaka ya fi Annabi Adam. Shi ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni ai na fi shi, saboda ni da wuta kai ni, shi kuma da yunƙu kai shi. A asjudu liman khalaqta tina, yanzu wanda na ka halitta da taɓo shine zan yi wa sujjada. Wannan ita ce hujjar da shi ya sa bai masa sujjada ba. Wannan hujja tashi ita ce Allah ta'ala ya kirawo da girman kai, ya kirawo da girman kai. Qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yayin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga annabi Adam, sai suka yi sujjada illa iblis, sai iblis aba, sai ya ƙi ƙasa ƙasa, ya ƙiya, wastakbara, kuma ya yi girman kai. Don haka wannan jiji da kai da ya nuna cewa ai shi ya fi ƙarfin a ce ya yi wa Adam sujjada, don haka ba zai yi ba, ko kuma alfahari da asalinsa ya fi na Adam, cewa shi ɗan asali ne, don haka asalin da yake shi da shi ya fi na annabi Adam, yana haka ba zai gaishe shi ba. Wannan shi ne Allah ta'ala ya kira girman kai. Saboda haka duk wanda zai alfahari da asalinsa ya ƙi wa Allah biyayya, ko ya alfahari da matsayinsa ya ƙi wa Allah biyayya, ko dukiyarsa ko ‘'ya'yansa ko wani matsayi da Allah ya bashi, to babu shakka wannan ya kama hanyar shaiɗan ne. Sunan wannan abin da yake yi sunan shi girman kai. Shine Allah ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni, yanzu kwa riƙe shi shi da zurriyarsa a matsayin masoya ba ni ba. Kaga wannan ya nuna kenan Iblis yana da zurriya. To shin zurriyar shi ma ya hayayyafi wasu? Wato shi ma yana da 'ya'ya, sannan aka yi ta samun kuma hayayyafa a cikin zurriyarsa, ko ko a'a menene ake nufi? Al-Imam Sha'bi, Amir ibn Shurahbil, wani mutum ya zo ya tambaye shi, ya ce da shi hal li Iblisa zurriya, wai ko Iblis yana da 'ya'ya? Sai ya ce da shi inna zalika ursun lam ashhadhu. Shi ai wannan ɗaurin auren ba da ni aka yi shi ba, shi ban samu halartar wannan ɗaurin auren ba, bare in san yana da 'ya'ya ko ba 'ya'ya. Saboda ka san akwai masu irin wannan tambayar ta kwakwa, tambayar da ba za ta kare shi da komai ba. Mutum yayi ta buga maka waya, yayi ta miss call, yayi ta miss call, yayi ta miss call, sai ka daga ya ce malam ina so a gaya min sunan Fir'auna ne na gaskiya. To yanzu fi sabilillahi wannan duk ubar waya da kake min ka hana ni sakat saboda kawai ka ji sunan Fir'auna na gaskiya. To shi kenan in ka ji sunan shi na gaskiya sai me? Sai ka ƙara wani lada ko ko a'a wani abu zai taukare maka a lahira? Ka bar shi kawai fir'aunansa. To irin waɗannan tambayoyin za ka riƙa jin su. Wani ma sai ya ce maka malam a islamiyya ne aka ba mu assignment. Dan Allah malaman islamiyya ku riƙa ba wa ɗalibai abin da za su amfana, amma ku ba ka ba su ka ce waye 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 gano maka wai sunan fir'auna, sunan fir'auna na gaskiya ba ya da wani amfani.
To sai ka ji irin waɗannan tambayoyin ne, irin wannan tambayoyin ne. Ka yi masa tambayar da zai ƙaru da ita ce. Ce ka je ka samo min sunayen sahabban nan 10 da aka ce ‘yan aljanna ne, wanda ake ce musu asharatul mubashirin bil janna. Wannan za ta amfane shi ko ba zai amfane shi ba? Zai amfane shi. Ya san suwaye waɗannan, ya san sunayensu, ya yi koyi da irin ayyukansu. To shi ne ya ce shi wannan ɗaurin auren ba da shi aka yi ba. Ya ce to kuma can sai na tsaya na yi tunani, sai na ji ai Allah ya ce wa zurriyatahu afatattakhidunahu wa zurriyatahu, sai na san cewa ai ba za a samu zurriya ba sai an yi aure. Sai na ce da shi eh yana da 'ya'ya. Qatada Ibnu Di'ama yana cewa su ma shaydanu yatawaladuna kama yatawaladu banu adam wa hum aktharu adadan, suna hayayyafa kamar yadda ɗan adam yake hayayyafa, sun mafi ɗan adam yawa. Imam Shankiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan yake cewa wannan ayar da muka karanta inda Allah ya ce wa zurriyatahu, ce gudan dalili ne da yake nuna cewa shaidan yana da zurriya. Cewa ba shi da zurriya kamar yadda wasu malamai suka faɗa ya saba ma wannan aya ƙarara kamar yadda ka gani. Kuma duk abin da ya saba wa Alƙur'ani, sarihin Alƙur'ani, ya ce fa huwa batilun bila shakk. Wannan maganar ba gaskiya bace, a bar jefarwa ce ko shakka babu. Yace walakin tariqatu wujudi naslihi hal hiya an tazwijin aw ghayrihi la dalila alaiha min nassin sarih. Sai dai ta yaya yake hayayyafa, shi ma sai yayi aure, wato kamar yadda dan adam sai ya aure zai samu yaya, ko akwai dai hanyar da shi yake hayayyafa. Yace to wannan babu inda nassi ingantacce ya tabbata ya mana bayani, duk da cewa akwai buga-buga da aka yi ta yi, za ka yi ta samun maganganu, waɗannan su ce kaza, waɗannan su ce kaza, wasu ce ƙwai yake yi, duk ƙwai biyar in ya tashi zai ƙyanƙyashi gari guda, wai ƙwaya yake yi guda biyar. Wasu ce shi ne mijin, shi ne matar, shi kaɗai, saboda haka shi yake wa kansa ciki ya hayayyafa. To duk waɗannan maganganu ne waɗanda ba su da asali, malamai sun yi ta yin su amma ba wani mai tushe. Allah dai ya ce mana yana da zurriya. Shi yasa Abu Nasr al-Qushairi yake cewa a dunkule Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa Iblis yana da mabiya, yana da zurriya, kuma waɗannan mabiyan nashi su suke wa ɗan ƴaƴan Annabi Adam waswasi, kuma su ne maƙiyansu. Amma ta yaya suke hayayyafa su yawaita? To wannan abu ne wanda yana buƙatar a samu nassi sahihi wanda zai tabbatar da wannan. Saboda haka Allah ta'ala ya gaya mana yana da zurriya, yana da zurriyarsa. Akwai asar da aka ruwaito, akwai wani asar da aka ruwaito na Mujahid wanda yake nuna cewa akwai wasu sunaye na wasu ƴaƴa ko zurriyar Iblis ko wasu shaidanu da aka babba su sunaye, aka ce wane sunan shi kaza, wane sunan shi kaza. Kamar a ciki Ibn Atiya ya kawo abin nan, Qurtubi ya kawo, duk da sun soke wannan, cewa akwai Zalambur. Zalambur wai shine shaidanin da yake aka wakilta masa da kula da kasuwa. Saboda haka shi yake zuwa ya kafa tutarsa tsakanin sama da ƙasa, ya kafe ta a bakin ƙofar shagon wanda zai riga kowa buɗe shagonsa da kuma wanda zai zama shine na ƙarshen rufe shagonsa. A nan zai kafa tutarsa shi Zalambur. Akwai Sabr, shi kuma shaidanin saban Allah ne da husuma, mai kawo rigingimu a kasuwa, shi kuma sunan shi shaidan Sabr. Akwai Miswat. Miswat sun ce shi kuma shine shaidan ɗin da yake yada jita-jita, sunan shi kenan. Yanzu nan sai yada jita-jita a rasa waye ya faɗe ta, ashe shi ne ya fito ya faɗe ta, aka neme shi kuma aka rasa. Akwai kuma wai shi wani Dasim, shi kuma Dasim wai shine yake nuna wa mutum aibubbukan iyalinsa. Da ya shiga gida bai yi bismillah ba, bai ambaci Allah ba, sai ya ga an aje buta ba inda ya kamata ba, ya ga an aje masa wani abu, wasu kwanuka ba inda ya dace ba, ya je ya ga ba gyara masa gadansa ba. Wai shi wannan Dasim din shi yake yin haka. Har aka yi wata ruwaya daga Al'amash, in ya shiga gidansa, in ya ga kaya ba inda yake kamata aje ba, ya ga an watsar da wannan, ya fara faɗa, sai kawai ya tuna Dasim, sai ce Dasim, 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 sai ya fasa. To duk waɗannan abubuwa da aka ambata ba su inganta ba. Abinda ya tabbata sahihi na sunan wani shaidan guda ɗaya, Khinzib, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa shine yake son yawa mutum waswasi yayin da yake sallah, wanda hadisin sa hadisi ne tabbatacce, yana cikin Sahih Muslim, wanda ya tabbata akwai wannan.
Annabi ya faɗi sunansa. Akwai Walahan mai sanya waswasi a alwala, hadisin sa yana cikin Sunan Tirmizi, amma hadisin wannan bai inganta ba. Za mu dakata a nan duba da cewa lokaci yayi. Gobe insha Allah za mu karkare tafsirin wannan aya domin mu shiga ta gabanta. Abinda muka yi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and